Hadisi a Bukhari da Muslim, Muslim ya kashi hadisi na 1010, cewa babu wani gari da zai waye sai dai mala'iku biyu sun sauko, ɗayansu ya ce ya qulu ahaduhuma lil akhar Allahumma ati munfiqan khalafan, wa yaqulu al akhar Allahumma ati mumsikan talafan. Ɗaya mala'ikan ya ce Allah, duk wanda ke ciyarwa Allah ka ƙara masa buɗi. Ɗaya mala'ikan ya ce duk wanda ya damƙe hannunsa Allah ta'ala ka damƙe ka hana shi. Wannan yake ƙara bayyana mana cewa mu ciyar, mu taimaka. Ciyarwa fi sabilillahi yana tunkuɗa fushin Allah subhanahu wa ta'ala. In annoban nan an jarrabe mu, akwai wani sabon Allah da al'umma take yi, ciyarwan zai taimaka wajen tunkuɗe fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Na uku, mu yi ƙoƙari wajen cin ribar lokacinmu. Mutane da yawa a waɗannan kwanakin da aka ce a zauna a gida, da yawa sai a wuni ana kallon TV, a shiga Facebook, a shiga Twitter, a tura kaza, WhatsApp. Mutum zai awa 10 akan waɗannan abubuwa ɗin, amma bai buɗe Ƙur'ani na awa 1 karanta ba, bai ɗauki tashar musulunci na awa 1 kalla ba, bai kalli wata tasha ta ilimi akan sana'arsa da za ta taimake shi ya ci gaba ba, bai ɗauki alƙalami ya rubuta wani littafi ba, bai ɗauki wata takarda da ta ƙare shi a lahirance ko a duniyance karanta ba. Bil haƙiƙa wannan asara ne mai girma. Mu duba sura fa guda Allah ta'ala ya saukar akan bayanin lokaci, Suratul Asr, aya ta 1 zuwa ta 3, ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allah ya ce wal asr, ina rantsuwa da zamani ko kuma lokaci, ala ikhtilafil mufassirin, ko kuma sallar la'asar. Innal insana, lalle mutum, lafi khusr, ya shiga uku. Allah ya ce mutum ya shiga uku, sai dai banda wanda suka yi imani da aiki na ƙwarai, suka yi wasiya da gaskiya, suka yi wasiya da haƙuri. Wannan nasiha nake gare mu cewa mu ci ribar lokaci. Lokaci iya da tsada. Ga hadisi a Bukhari, hadisi na 6421, da Annabi tsira da aminci su tabbata gare ke cewa ni'matani maghbubun fihi ma kathirun minan nas. Alfahimu shine mu yi iya ƙoƙari da Allah a wannan lokaci mu ci ribar lokaci. Ka duba wani abu da zaka iya yi da lokacinka a gida, wanda ko muna fatan Allah ta'ala ya gaggauta kawo mana ƙarshen wannan jarrabawa ɗin, wanda ko ta wuce zaka ce ni fa lokacin nan zaman gidan ma riba na ci, saboda yanzu abun ya zama raha. Maza ba a saba zaman maza gida ba, sai tsokana ake a cewa da namiji bai saba ba zaman da ya a gida, sai ya ce wai ya irga a cikin ledan spaghetti guda nawa ne. Wani ya ce ya irga ga akwai 127, a wani ya irga ya samu guda 211, a ledan Indomie ya irga ya samu kaza da kaza a ciki. Duk abin da ake ta yi kenan yanzu, kowa ya saba yanzu. Saboda me? Saboda ba a saba ba. To ka'ida wannan sai zama wata rahama ce, an hana mu wani abu amma kuma an taimake mu da yin wani abu. Magabatan mu akwai wanda har a gidan yari an kulle su, a gidan yari sun wallafa takardu da dama, irin su Shekul Islam, a gidan yari sun wallafa. A cikin su akwai wanda a gidan yarin ma da aka kulle su, dan kada su ci ribar lokacin, sai a kama mutum a gidan yarin sai a sake cikin rijiyar gidan yari. A rijiya yake rayuwa, amma a cikin wurin sai ya aiki, sai ya yi rubutu in ya samu dama. In ba takarda ko ba abin da zai rubutu, sai ya ta tunani a memorinsa, a kwakwalwarsa, a kirjinsa, yana fitowa duk abin da ya tuna sai ya rubuce shi. To tsada, mu yi ƙoƙari da Allah mu ci ribar lokaci. Wanda ita ce nasiha ta huɗu akan jarraba wannan. Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen ta lafiya, kuma jarrabawan da ke ciki Allah ya sa mu ci jarrabawan. Allah ta'ala ya taimake mu.